الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 4 ga watan Safar, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda ya daidai da 1 ga watan 9, miladiya 2022. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da dukkan alkhairi na duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Muna da cikin wannan littafi Nida'atur Rahman li Ahlil Iman, wanda muna kira ko ana namba na 24, wanda aka ce ihdharu aduwakum wa tasarrafu bi hikmatin halal harbi. Ku ji tsoron abokin gabanku, sannan kuma ku gudanar, ku riƙa yin al'amuranku tare da hikima a lokacin da ake faɗa ana yaƙi kenan. Da haka ya kamata mutane su zama masu hikima. Mun zo wato a'azamu mukhattatin fi tarihil askariyya. Za a yi magana akan mafi girman wanda ya iya tsari. Tsari shine takhtit. In an ce takhtit, yanda za a yi yaƙi, yadda aka tsara matakan da za a bi ta yadda da izinin Allah idan an bi wannan za a ci nasara. To wanda ya fi kowa iya tsari a tarihin sojoji ko tarihin sojojin da za su yi faɗa shine za mu gano wane ne wannan afdalu mukhattat fi tarihil askariya. Akhil habib, ya ɗan uwa, hakanan yar uwa, a tadari man huwa? Ko ka san wane ne wannan? Man a'zamu qa'idin lil hurubi, wane ne mafi girman jagora da yayi jagoranci wajen yaƙoƙi? Wa a'zamu mukhattatin lil jihadi fi tarihil askariya, ko ka san wane ne mafi girman wanda ya iya tsari a tarihin sojoji, a matsalin abin nan tsari na soja? Wannan wane ne? Innahu sayyidul awwalina wal akhirin sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba ko shakka, su masu abin wanda suke da ilimin abin da sun ji irin tsarin da ya za su gane kai lallai tsarin nan tsari ne a wancan zamanin, amma kuma manzon Allah ya irin wannan tsari, za su gano lallai tsarin nan babba ne. Wanda suke da ilimin abin sun sani. Innahu rasuluna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine annabinmu sallallahu alaihi wasallam. Walahu mawaqifun muta'addida fi takhtit al-askhari fi al-hurub wal ghazawat. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da abubuwa na ban mamaki wanda za a lura da su, muta'addida, suna da yawa, ba guda ɗaya bane. Fi takhtit al-askari, wajen tsari irin na yadda za a tsara sojoji, fil hurub, a wajen yaƙi, wal ghazawat, da yaƙoƙin da aka yi in an fita wajen, in ana faɗa ga yadda za a yi. Fafi a na farko guda ɗaya shine ghazwatu Badar al-Kubra, yaƙin Badar al-Kubra, wanda babban yaƙin nan da aka yi na Badar, akwai tsari masu ban mamaki, masu ban sha'awa wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Wa kanat awwalu qitalin musallahin baina jayshil haqqi wa jayshil batil. Wannan yaƙin Badarul Kubra shine yaƙi na farko da aka yi da makami a tsakanin sojojin gaskiya da sojojin ƙarya, aka yi arangama baina askaril khairi wa askari sharri wa tughyan, wanda aka yi fada tsakanin sojojin alkhairi, waɗanda alkhairi suke so su tabbatar fi hayatil bashariya kulliha, rayuwar ɗan adam gaba ɗaya, so su tadda abin nan alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shi da sahabbansa ba su da wata manufa ta samun duniya. Gaba ɗaya yaƙoƙin nan da aka yi, kuma aka ce duka duka abin da aka kashe a duk yaƙoƙin nan mutum bai fi duka dubu nawa aka namanta adadinsu, 2,500 ko wancan karan da muka yi suka ce gaba ɗaya aka gama wannan bai haka ba. A yayin da ku kalli yanzu ɓannan da ake yi a duniya, kuma sannan wayan an tashi sai a tuhumi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa ba shine so mai son zaman lafiya ba, ba son mai abun nan ba, bayan sai da ya cinye shekara 13 ana ta cutar da shi, ana yi mai komi, ana cutar da sahabbansa, ana yi masu wannan, ana yi masu wancan, ana yi masu wannan, ana yi masu wancan, amma duka gaba ɗaya Sai kawai in sun tambaya ma sai ya ce ku bari kawai, ku yi haƙuri, lokaci bai yi ba, ku yi haƙuri. An doki wannan, an jima wannan, an jima wannan, an jima wannan. Aka kawo kuka wurin shi ma, manzon Allah ba za ka roƙa mana Allah bai ba mu mafita? Ya ce ku yi haƙuri, za ku ci nasara, ku yi haƙuri. Mutanen da ke gabanin kuma mun karanta nan baya, an yi lokacin da mutum za a sa zarto a raba kanshi nan ɓangare ne ya faɗi nan ɓangare, amma bai bari ba. Ku dai ku yi haƙuri kawai, za ku ci nasara. Saboda haka wannan tsarin takhtit da tsarin da ake yi tsari ne wanda ya fi kowane irin tsari lil bashariya ga ɗan adam. Shi yasa ma aka ce duka 'yan adam ɗin duka aka dunkule aka ce hajatul bashariya, duka 'yan adam mabukata ne li risalati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ga saƙon manzon Allah. Kowa ya amfana, har dabbobi har ƙwari sun amfana da aiko manzon Allah da aka yi. To balle 'yan adam. Da haka an yi tsari mai kyau wanda yake mai ban mamaki a wancan lokacin. Saboda wannan, saboda haka za a buga tsakanin askaru shar abin nan haq wa askaru ashar wa tughyan. Wa kanat hadhihi al-ghazwa fi al-aam ath-thani min hijrati ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Wannan yaƙi na gazwatul gazul wannan gazwatu Badr al-kubra an yi shi lokacin shekara ta biyu daga hijiran manzon Allah daga Makka zuwa Madina. Famadha hadatha? Me ya faru har aka yi faɗan? Lamma aftalat ay ishu ay wannan iru Abi Sufyan, yayin da waɗannan wato fatake na Abu Sufyan suka sulle ma musulmai. Kun san sun tafi sun yi fatauci, da suka tafi suka yi fataucin nan suka dawo, sai manzon Allah ya ji labari cewa mutanen da suka koro mu daga Makka, suka ƙwace mana dukiya, suka yi mana komi, yanzu sun yi fatauci sun dawo da dukiya tsa'ila jiddan, wanda take mai ban mamaki, tana da yawa sosai. Saboda haka abin da ya kamata mu tare su, mu zo mu ƙwace wannan dukiyar tasu, sai a tada komaɗa waɗanda suka shiga cikin wani hali su samu su murmure, kuma sannan bayan haka nan mu shirya mu ma yanda za mu iya mu samu kayan aiki. Saboda haka wannan kuma abu aka yi haka aka shirya, labari ya kai masu, suka ji labari, Abu Sufyan ya ji labari, suka ji labarin cewa ga abin da aka shirya. Saboda haka sai suka taho, hanyar da suka zo sai suka canza hanya. Kuma wannan ko ya nuna mana wani abu, yana nuna mana fa mutane kai dolaye ba su yi ba kwata-kwata. Idan aka ce maka mutane dolaye ne, kai kuma babban abin ma wai yau dolo shi ke wakiltar ku. Kuma fa abin har ya zo a addini. Wallahi kwanaki da na ji wani aka ce wai yanzu haka nan maganan da ake gaya ma a lokacin yana Riyadh, yana wakiltar musulmi a mitin a Riyadh. Na ce inna lillahi, mun shiga uku. Domin wallahi ina tabbatar maku in dai wurin nan an je duk yaran da za a yi a ciki guda biyun nan ba zai ma gane abin da ake nufi ba wurin. In dai aka yi turanci mai ƙarfi ba zai gane ba, in aka yi larabci mai ƙarfi ba zai gane ba. Amma shi ke wakiltar musulmai. Musulman ba su ma san ya tafi ba fa, sai da ya kai can. An kira shi daga gwamnati ya zo ya wakilci musulmai, kuma ya tafi. Su musulman ba su ma san, manya-manyan ma da ya kamata su sanin ba fa. Ni ban ni ruwana, ni kam IG ne ma, labari ne ma ya kawo labari. Shi fa mai ban labarin ma banki muka haɗu, tsintar juna muka yi, mun haɗe da shi ne. Sai wani labarin ya kawo wani labarin, sai ya ce man wane wane ne suke so ya masu kaza, amma matsalan bayanan ya tafi wani babban mitin, gwamnati ta tura shi ya tafi Riyadh mitin wakiltar musulmai, yana can yana wakiltar musulmai. Wai yadda ka san kwando ya wakilce ku, wallahi wannan bai da bambanci da kwando. Kwando a ce dai yau a ce za wani abu a ce ba ku da wakili sai kwando, yana tabbatar ma kwando kaman kwando ne wakilce ku. Saboda ba gaskiya ake ba. Su ma hukumar masu suke mai gaskiya, amma aka ba jigajigan da muke a professors fa gare mu yanzu a addinance, ba a zuwa tura su su wakilce mu. Mu yanzu ko wani aka ce kira wasu manyan manyan professors wanda iya sani na ni dai na san cewa ko a ina ne za su wakiltar mu a duniya, wallahi ni ma na san wasu wanda na san waɗannan in Allah ya yarda, in dai ba akwai ajizanci na ɗan adam tabbas, amma akwai waɗanda ka tabbatar da duk inda aka ce su wakilci musulmai wallahi za su iya wakiltar musulmi, kuma duk maganan da za a yi ta ilimi in dai an ba su dama za su iya. Amma da yake ba amfani ake so a yi ba da abin, ba mai amfani ake so a tura ba, za ka samu kwando aka ce je wakilci musulmai a can za a yi babban mitin, amma wanda zai wakilci musulmi kwando. Kuma ka kai ka ce wane ne bakinka aka ji. A to ni dai ba na san kowa ne ne ba.
Eh, ban ji ba. Eh, wani jin da bakin wani shi ya faɗi ko? Yawwa. Ta saboda haka ba babban matsala daga cikin alamomin tashin alkiyama shine a ce ya zama ruwaibada, mutanen da ba su da kima, ba su da daraja, ba su da mutunci, kuma suke wakiltar mutane fi umurin amma ga abu na gaba ɗaya wanda ya shafi al'umma, sai a je a samo kwando shi zai wakilce ku. Fala haula wala quwwata illa billahi. Idan haka ya faru an shiga uku. Kwando ya wakilci al'umma gaba ɗaya, kuma manya-manyan al'umman nan suna da manya-manyan da ya kamata su tsaya a wannan matsayin. To ba su ma san ya tafi ba ma, in ya dawo ya ba su labari ya je kwando. To Allah ya kyauta. Da aka irin waɗannan abubuwa kawai abin da aka ga dama shi ake yi, ba ruwan ba abin nan ba. Kawai da an tashi tafiya sai a kira shi kawai a ce zo ka tafi, ka je kawai ki ci musulmi, a je a baka canji kawai ka ansa ka tafi shikenan. Je a canji ya dawo, me aka yi a wurin, me aka yi, ya aka yi, ya aka yi, shi dai ya wakilci mutane. Kai ka ce makarantar nan da wannan aka yi magana. Ya zo ya ce shi fa ya je gashi nan a zaune a makaranta, duk abin da ake baya ganewa. Ya ce baka ganewa? Ya ce i. Ya ce to ai kai yanzu a jiki ne kawai kake mutum, sauran nan a tsaya. Wallahi na gaya muku, na san wannan. To haka ake yi. Da aka tashi abun nan ɗin kirki abun nan ba ne. Muna da mutane ba wai tun yanzu ba. Na taɓa ba da labari nan na ce akwai lokacin da aka yi maganar international abun nan ba Islamic banking da aka yi shi. Aka tafi London, aka je aka ce za a yi meeting da international expertise akan waɗannan ɓangarorin financial abubuwa. Ina gaya maku da aka ɗauki wani guru a nan ƙasan musulmi aka ja ka kai shi cikinsu, da ya je wurin ya yi presenting takardar shi a wurin, cewa suka yi sun yi mamaki da a ce a Najeriya akwai irin wannan kuma muka zama haka. Sai ce to ainihin yaron su ne ma, ni turo ni suka yi. Ai waɗanda ba su zon ba suna nan a zaune a jami'o'i, ai sun fi ni, malamai na nan a jami'a. Kuma gaskiya ya gaya musu. Ya ce wallahi ni nan da kuke gani bizabt bisaraha, ya ce wallahi malamai na nan a jami'a, ni sun sani da zan tafi kawai na gaya masa suka bani shawarwari kawai suka ce su in je kawai in wakilce su, suna nan ba za su je ba. Suka wakilce ni. Aka ce to ai wannan yanzu har mu ban nan kai za ka riƙa ja mana sallah, kai ne har sallar juma'a sai da ya ja a can. Wallahi har sallar juma'a sai da ya ja su. Kuma ko fa an zo da mutane daga Pakistan, daga India, daga Malaysia, daga wurare, daga wurare can cikin abun nan, an zo da jigajigai. Amma da ya je gabatar da fefa a wurin nan suka ji, wallahi mamaki suka ta yi, suka ta mamaki. Yanzu da kai dan Najeriya ne? Ya ce, ya dariya kawai. Ya aka yi kasa? Ya ce ai suna can da yawa irin wanda suka malamai na ma na can. Ba su zo ba. Amma yanzu an tashi wani abu an sa kwando. Kwando ya wakilce ku. To kwando ya ɗebo ruwa, to yawon ku. Aka yi ta zuba mai ruwa, aka yi ta zuba mai ruwa, aka yi ta zuba mai ruwa, ya yi fes shi ya dawo. Zai fes shi kwandon ya dawo. Ku tsaya, an tsaya nan. Monita ya ce in bari haka nan. Monita ka riƙa tsaye yau da amfanin ka monita kenan. Ya sai ya ɗago kai to na gane ya isa. So dole Allah ya kiyaye malam muna shiga masifa ko ta ina malam muna cikin matsala. Wallahi duk ta inda kai muna cikin matsala. Abun nan ba ne, Allah ya kiyaye. To amma ko nan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka yi wannan tsari ya kai tsari kai sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya ce ku zo mu je. Waɗan lokacin ba yaƙi aka yi niyya ba, aka ce wanda suka samu dama su zo a je kawai a je ga abin da za a yi. Aka ba su labari cewa ga fa Annabi zai zo ya tare ku. Kuma shi Annabi ba wai dan a samu ya dan to shi da za a je a dawo a yo yaƙi a tara zinariya a gaban shi him. Kawai in ya tashi kawai sai ya ɗauki abin koren raƙumi kawai ya shige cikin gida kawai ba su ya ce a tarabawa. Ya gaya masa habbansa, ku duba fa Ummul mu'minina wata rana ta zo, wata baƙuwa ta zo daga cikin Madina, mutanen Ansar, ta shigo ɗakin Ummul mu'minina. Ta ce yawwa ta yi sa'a ya ta da ita ita kaɗai ba kowa a ɗakin nan. Ta ce nuna man shinhiɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sai ta nuna mai wata tabarma da mayafin shi an linka an shimfiɗa a wurin, ba katifa ba ce ma, mayafin ne aka linka sau biyu. Ta ce ga shimfiɗar shi nan. Ta ce nan? Ta ce yi, nan ne shimfiɗar shi. Matan nan da sun kuya kai Malam Sani ta fashe da kuka. Ta ce amma dai mun ji kunya. Ce manzon Allah afdalul bashariya, wannan ita ce shimfiɗar shi, mu muna can gidan sama muna kan gado kuma muna da abun nan ba. Ta ce ba zai yi ba. Matan nan da ta tashi ta koma gida sai ga sabuwar katifa da zane ta aiko. Ta ce a sa wannan ɗaki a manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo kawai da ya duba wurin kwance shi ba sai ga gidan wurin kwanciya ya yi bisa ba, ga katifa sabuwa ga shimfiɗa. Ya ce ya Aisha, ina kika samu wannan? Ta ce kai dai kai dai ba shi. Ya ce a'a, ina kika samo shi? Ta ce ya Rasulallah, ba roƙo muka yi ba. Wata mata ce kaji kaji abin da ya faru, ta zo ta ga shimfiɗarka ta ce gaskiya sun ji kunya. Ya ce a naɗe ta a maida mata. Ya ce ba ni da buƙatar wannan. Ya fita ya dawo ya ƙara tarar da shimfiɗan nan. Ya ce ya Aisha, ba na ce a maida shimfiɗan nan ba? Ta ce ya Rasulallah, ba fa roƙonta muka yi ba, kuma yanzu da aka sa shimfiɗan nan taka ta yi kyau, za ka ɗaga daga ƙasa. Ya ce a maida. Ya ƙara dawowa na uku ba maida shimfiɗan nan ba. Ya ce ya Aisha, na gaya maki ki maida shimfiɗan nan, ni fa ba duniya ce gabana ba. Ya ce Uhudu da kika gani nan ya bi ni da kanshi, ya ce in ina so an ba shi umarni ya zama zinariya, ya riƙa bi na ina ɓalla ina yin yadda nake so da shi. Ne ce ba nan nake so ba, ni ba duniya ce gabana ba. To yanzu wannan shine jama'a za su aibanta su ce wai yayi faɗa ko yayi wani abu dan a kafa duniya. Dan a gyara 'yan duniyan nan kada su zama iyakarsu da ita nan, su yi yadda za su yi su batta nan su koma can lahira su ji daɗi, shine na gaske. Saboda hatta la yu'athiru al-fani alal baqi, dan kada su fifita mai karewa akan wanda baya karewa. Ana so ne su gane, a fahimtar da su, su fifita wanda ke karewa akan wanda baya karewa. Su fifita wanda baya karewan ko akan mai karewa. Haka ake so su zaɓi can su ban nan wanda zai kare, wanda duk abin da ka zo da shi ko dai dama ka samu ko ka gada ne ma da babu, shi ma wanda ya baka gadon da babu. To wata rana a kwana tashi za ku koma duka iri ɗaya, babu samakal iri ɗaya. Sau da haka an kafa mutane ne akan bauta Allah. Baffansa sai da aka yi lokacin da aka zo da zinariya iya kaya guda, ya ce ka ce za ka saka man idan aka kafa gwamnati ta kafu za ka biya ni. Domin a lokacin ba an ce duk wata riba da aka kulla ta Abbas an soke ta ba, an mata komai. Ya taso zai iya ce kakka damu, za a yi lokacin da insha Allahu zan biya ka. To shine kuma fa da aka zo aka kawo dukiyar nan, ya ce to alkawarinmu ka ce dama za ka biya ni. Ya ce gaskiya ne, yanzu ɗebi zinariyar nan iyayen da kake so. Ya shimfiɗa mayafin shi ya dinga ɗiba yana zubawa, ya dinga ɗiba yana zubawa. Ya zo zai ɗora ya kasa, ya ƙara buɗewa kuma ya ƙara, ya ƙara, ya ƙara, ya kasa. Ya ce tashi ka ɗora ni. Ya ce a ba zan ɗora ka ba, kai dai ka ɗebi iya ƙarfinka ka ɗiba duk, in ma za ka kwashe ta duka iya ƙarfinka dai ɗauki. Ku duba mutum fa ya ɗauki zinariya iya ƙarfin shi, Malam Sani, sai da ya ɗauki iya ƙarfin shi a cikin mayafi ya tafi. Annabi ya gama ya tashi kawai ya shige cikin gida ya wasu. Wata rana ya tura sahabinsa Bahrain, aka je aka kawo dukiya ɗa'ila irin ta fita hankali, mutane suka ji labari. A'a, suka zo masallaci, aka cika masallaci. Tun lokacin ana cika masallaci an ji kuɗi. Suka cika masallaci mutanen nan. Annabi ya duba ya ga masallaci yau ya yi cikar da bai saba ganin ya cika ba. Akwai waɗanda ba sa zuwa masallaci amma an cika. Ka san ko yanzu sai an haɗo da kowane iri, har da munafukai, su ne ma gaba gaba. Ya kalli mutane, suka kalle shi, kowa da ya yi haka kaga dole ya haka, ya zai ce sun ji kuɗi. Ya ce kun ji labari cewa Sa'ad ya dawo ko? Suka ce sun ji labari. Ya ce kun ji labarin ya zo da dukiya mai yawa ko? Suka ce haka ne ya Rasulallah. Ya ce fa abshiru, to ku bishara, kowa zai samu irin abin da yake so. Mutane ko suka yi murna suka gaban. Sai ya ce ku ji, ni ba dukiya nake tsoron ku samu ba, tsoro nake yi kada a shimfiɗa maku duniyan nan ku yi ta rige-rige wajen neman ta, A shimfiɗa maku ita kamar yadda aka shimfiɗa ma Banu Isra'il. Ku yi ta rige-rige wajen neman ta, ta halaka ku can kamar yadda ta halaka Banu Isra'il. Ni ba haka ba tsoro nake ka ku samu kuɗi ba, tsoron da nake yi ku samu duniyan nan da yawa, malam, ta halaka ku kamar yadda ta halaka waɗancan. Saboda haka ba a ce kada a samu ba. Mun yi karatu nan cikin ɗayan littafin can cewa ba ce aka yi a samu dukiyan nan ba, amma ka riƙa yin addu'a: Allahumma la taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina, Allahumma ja'alha fi aidina wala taj'alha fi qulubina. Kada ka sa ka roƙi mutum, ya Allah, kada ka sanya duniya ita ce babban abin da ke gabanmu, ka sanya ta a hannunmu in za a samu, kada ka sa ta a cikin zukatanmu. A baka dukiya wadda ita ce za ta kula da kai, ba kai ne za ka kula da ita ba. Kai ke sarrafa ta, ba ita ke sarrafa ka ba. To ka yi sa'a, saboda nan da nan in Allah ya taimake ka sarrafa ta nan, to za ta sai ma katon wuri a lahira. Nan da nan, yanzu yanzu nan za ta biya ka. In ka ba yi sa'a ba ta bauɗar da kai, to fala haula wala quwwata illa billah. Ai wasu sun yi. Abdurrahman bin Auf yayi, ga yadda yi. Uthman bin Affan yayi, ga yadda yi. Sayyidina Abubakar yana da ita, ga yadda yi. Ku duba, har mala'ika aka aiko ya bashi labari. Ranar nan da muke magana nan aka zo wani ya ce ai alladhina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahari sirran wa alaniya. Aka ce sai kawai sai wani ya ce, yake gaya ma Ja'faru Sadiq, yake cewa ai akan Ali bin Abi Talib ta sauka wannan aya. Sai ya ce eh, idan yana da wannan, to ai sayyidina Abubakar yana da waɗanda suka fi abun nan ɗinsa ba, suka fi wannan. Aka ce fa amma man ata wattaqa, ya ce sayyidina Abubakar. Wa saddaqa bil husna, ya ce sayyidina Abubakar. Fa sanuyassiruhu lil yusra, ya ce shine. Kaga waɗannan duka gashi na aka tafi can aka zo aka yi maganan cewa wannan wa sayujannabu hal atqa, ya ce shine, ya ce wannan ba wannan shi za a nisantar da shi, ce sayyidina Abubakar ne. Alladhi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la, ya ce duk wannan sayyidina Abubakar ne. Imamu Tabari a cikin tafsirinsa ya ce wannan ayan asalin dalilin saukarta, duk da al'ibratu bi umumil alfazi la bi khususil asbab, ya ce akan sayyidina Abubakar ne. Domin wata rana suna zaune, ya koma sai a baya yake sawa ta saman nan kawai ita yake dora a kayan shi, kaya sun babu. Aka zo aka ce Allah ne ya aiko, bayan an ce Allah yana ma sallama ya Rasulallah, kuma ka ce Allah yana gaishe da abokin nan naka sayyidina Abubakar. A tambaye shi ina dukiyar shi ta yi, ya kai kuɗin shi suka ƙare. Ya ce aka tambaye shi, ya ce ya sunkuyar da kai. A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da amsa, ya ce wannan dukiyar shi ta ƙare ne wajen yi ma addinin nan hidima. Aka ce a tambaye shi da ya yi hidiman nan yanzu babu, yana damuwa, yana nuna damuwa? Ai da ya sunkuyar da kai sai ya fashe da kuka. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akan dukiyar da Allah ya bani dan na ɗauke ta kuma na yi hidima ga Allah da manzon Allah shine zan damu? Ya ƙara fashewa da kuka. Aka ce to je ka gaya mashi wannan dukiyar tashi da ya ciyar gaba ɗaya ba lalacewa ta yi ba, yanzu an ɗauko ta an zo da ita nan an gina mai wani gida da al'umma gaba ɗaya ba mai irin shi. To kaga ya kaga dukiya. Kuma wannan shi yasa duk duniya in dai mutum ba aqida ahlus sunna wal jama'a yake da ita ba, sai ya riƙa jin haushin sayyidina Abubakar. Tunda dai in aka ɗauki wannan al'umman bayan an cire manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to a al'umman nan ba kamar sayyidina Abubakar. To ba dole maƙiya su ji haushin shi ba, dole maƙiya su abin nan ba. Saboda haka waɗannan su ne abin da aka kafa, ba kafa mutane aka wai saboda zaman ko saboda kaza ko saboda kaza ko saboda kaza ba. A'a, menene babban manufan da ake so ya fito ko? Saboda haka an samu wannan abun nan ɗin ba ga wannan abu. To da ga waɗannan, idan aka kalli waɗannan sai a ce to waɗannan su ne manya-manyan abubuwa waɗanda za a kalli abun nan ɗinsu. Wa kanat hadhihi al-ghazwa fil am ath-thani min hijrati ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Famadha hadatha lamma aftalatat ay aflatat iru Abi Sufyan Wallati kana tahmilu tharwatin ta'ila likuffari Makka, wanda lokacin waɗannan fatake suna ɗauke da dukiya mai yawa ga kafiran Makka. Kanat alfu ba'iran muqira bil amwal, raƙuma ne fa guda 100, abinan 1000, suna niki-niki, muƙira, kowace ta yi kaya lodi iya ɗauka su, sun ɗauko kaya. Raƙumi 100 da kaya, ku duba raƙumi abin da yake ɗauka, kuma ga su ɗauke 1000 ma ba 100 ba, raƙuma 1000, kuma kowane suna niki-niki da kaya, shine muƙira. La taqillu an 50,000 dinarin zahabi, wannan raƙuman abin da suke ɗauke da shi ba zai kasa ma kaiwa dinari 50,000 ba na zinariya. Walamma tatabba ar-rasul ay bi uyunihi al-mawqif, yayin da annabi ya bibiya da 'yan leƙen asirinsa ya tura su su je su nemo mai labari, ya gano waje da annahum lam yakun ma'aha illa 40 rijalan. Sai annabi ya gano cewa ku je ku dubo mana tukun ku ga irin kun ga amfanin abin nan tsari ko. Sai ya ce a fara zuwa a dubo farko tukuna raƙuma nawa ne. Aka ce raƙuma ba su kasa 1000 ba, sannan suna ɗauke da kaya niki-niki, an kimasta kayan nan ba za su kai dinari dubu ƙasa da dinari 50,000 ba. Sai ce to mutane nawa ne kuma ke kora su waɗanda suke abin nan? Aka ce mutane ne kwatankwacin mutum 40. Kaga yanzu ba dole a tanaji mutane wanda za a ce ko musulmi ma da ake tura shi abin nan ba, ai shi duk mutum ɗaya sai a ce mai biyu kawai, ka shi mutum biyu, kai kaɗai ka yi faɗa da biyu inda gaske kake. To innaha fursatu dhahabiyya li askaril Madina, wannan wata dama ce mai tsada mai daraja ga sojojin Madina. Wa darbatun askariya wa siyasa iqtisadiyya qasima diddal mushrikin, kuma wannan wani tsari ne irin na sojoji, kuma tsari ne na gwamnati da tattalin arziki wanda ke karya gadon baya. Idan aka damƙi wannan abun to zai karya gadon bayan mushrikai, musulmai kuma za su yi ƙarfi. Lakinnahum aflatu minal muslimin, sai dai sun sulle ma musulmai, ba a haɗu da su ba, domin sun ji labari. Kuma wannan abun nan Allah na da tsarin shi, akwai abin da Allah yake so a yi, saboda haka bai bari wannan ya faru ta nan ba. Za ku tsara na ko wataƙila Allah shi ba haka yake nufi, bai ba kuma fitar da wataƙila ta mafi wannan. Saboda haka suka je suka tara inda za su tara. Ina Abu Sufyan ya ji labari, shine maganar da ta kawo. Kaga shi kanshi kwakwalwar shi ai babba ce, shi ma da ya ji labari ya ce to ina ne hallu, mu tsaya mu koma ko mu kaza. Sai ya ce ya san hanyar da za a bi ta bakin rafi a koma ta ruwa a suɗaɗe, akwai wata hanya, dama ya san hanyoyi da yawa. Ya ce a bi ta nan kawai a sulale a ɓace masu. Aka bi ko suka wuce, ga su sun tare can, su ko sun wuce ta wani wuri. Ya fito ko? Haka aka yi. Haka suka tafi suka ba haɗu da su ba. Don yanzu menene tsari na biyu da aka samu wannan? Shi ko kaga da aka koma ba da ai ba da ma kharaja rasul huwa wa ashabuhu ay sallallahu alaihi wasallam lamma alimu bi anna quraishan fi tariqiha ila al-madinati liqitalin wa qital al-muslimin, madha yaf'alu ar-rasul. To wannan nan ya tsaya, amma abin da ya faru da suka tafi sai suka je Maka suka ba da labari, suka ce ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, amma dai su sun yi tsarin da sun wuto ba tare su ba. Wannan abin sai fusatar da manyan kafiran Makka, suka ce yanzu musulmai har sun yi ƙarfin da za su ce su tare mana kaya, yanzu har sun yi ƙarfin da za su ce wai da sun so su tare mana su ƙwace mana dukiya. To don haka kawai a yi gangami a shirya a je a same su, a kai a je har gida a cicci masu, a tumɓuke su gaba ɗaya, domin in suka bari har wannan abin ya ci gaba a haka to nan gaba ba san abin da za a yi ba. Don haka a yi shirin yaƙi. Aka ba da umarni aka ce a yi shirin yaƙi, a ɗebi kayan faɗa, bayan kayan faɗa a nemi wanda za su riƙe masu waƙa, don mushriki shi bai iya faɗa sai da giya sai da mata kusa da shi. Da haka a yi haka nan. Sannan manya-manyan masu kuɗi kuma aka yi sanctioning kowa, aka sa shi, aka ce to kowa zai ba da, kuna da kuɗi kuna da dukiya, na haka kullum za a ware wanda zai yanka ma mutane raƙuma, don mutane da yawa za ta bi, mutum sama da 1,000. Don haka yanzu manya-manyan masu kuɗi za su riƙa yin tabarru'at ko tatawwu'at a irin nasu, akan kowa duk rana ya ba da raƙuman da za a yanke ma mutane su ci nama. Suka ce za su je can su ci mutuncin musulmai, sun tafi da mata makaɗa da mawaƙa, su sha giya su ci nama, a yi masu kiɗi su yi rawa, su jima musulmai su tattaka ko'ina. Aka yi shirin yaƙi, aka shirya haka.
To dole labari kuma ya kai ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka yanzu ga labari, ga waɗannan su an masu kuma sun taho da niyan, duk da ba a yi masu komai ba fa, amma yanzu za su zo su ɗau fansa ne, sai sun jima musulmai saboda wannan abu da aka yi niyan za a yi. Ya fito ko? Na? Kibriya, gayatu kibriya. Ka ce su za a yi ma haka? Yaushe manzon Allah ya samu mutanen da za su yi masu wannan? Su ba su san wannan kana fihi amran maf'ulan, ko wani abu da Allah tabaraka wa ta'ala ya shirya. Saboda haka sai suka taso ko suka taho da wannan ƙarfin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji labari. Saboda haka sai annabi ya tsaya ya kalli to ya za a yi. Wa nazaran li hadhihi tatawurat alfaji'a, la'akari da wannan abubuwa canji da aka samu masu ban wanda ba san su ba, ba a san haka za a yi ba. Kaga wancan dan abun kamar yanzu a ce ne inda mu ne sai a ce kilu ta jawo bau ko? Aha. To amma wannan mafita ce wadda Allah zai ba musulmai. Saboda haka aqadar rasul sallallahu alaihi wasallam majlisan askariyan istishariyan ala ko ala. Saboda haka annabi sai ya kulla wani zama na dakaru, aka nemo manya-manyan jigajigan sahabbai, aka ce me kuke ganin za a yi? Kun ga dai ga wannan abin da aka yi sun wuce, amma mun ji labarin za su dawo, sun shiri, za su sun yi gangamin da za su zo su yaƙe mu. Me kuke gani yanzu? Ashara fihi alwada arrahin, ya shawarce su menene babban al'amarin da ke gaban mu wanda za mu yi, wani matsayi za mu ɗauka. Wa tabadala fihi ra'yu ma ammati jayshihi, aka tattauna sosai da sojoji da yawa, wa qadatuhu da jagorori. Faqama qa'iduhu al'azam ba'da ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Anan ne fa jagora na babba bayan manzon Allah, in dai banda manzon Allah shine babba yanzu ya tashi, shine sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Faqala wa ahsana, yayi magana kuma ya kyautata magana, annabi ya ji daɗi, alhamdulillah. Thumma qama Umar, sannan sai sayyidina Umar ya tashi. Faqala wa ahsana, shi ma yayi magana ya kyautata. To ko daga nan ma ba ya kamata a gane wasu waye khalifofi ba bayan annabi, ba dan irin rigima abun nan ba shaidan da zai tafi ya bata abubuwa. Da aka tashi farkon wa ake so ya magana, sayyidina Abubakar aka ce ya magana. Aka zo ya gama, sai sayyidina Umar ya zo ya magana, ga abin da ya kamata mu a ganin mu. Thumma qama al-Miqdad bin Amr, sai Miqdad bin Amr shi ma ya tashi radiyallahu anhu. Faqala, ya ce ya Rasulullah, ya ce ya manzon Allah, imdi lima araka Allah, ya ce ka yi duk abin da Allah ya nuna ma, fa nahnu ma'aka, muna tare da kai 100%. Saboda haka wallahi, ya ce kuma ina rantsuwa da Allah, na la naqulu laka kama qala banu Isra'ila li Musa, mu ba za mu faɗi ma mummunan magana irin yadda banu Isra'ila suka faɗi ma annabi Musa ba, mu ce idhhab anta wa rabbuka faqatila, irin wancan maganan ta banu Isra'ila da aka ce su je shiga gari suka ce ba za su shiga ba, inna fiha qauman jabbarin wa inna lan nadkhula abadan ma damu fiha fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Mu ba za mu gaya ma wannan maganan ba, ba za mu faɗi ma irin wancan ba. Saboda haka suka ce inna hahuna qa'idun, suka ce nan za su yi zaman su, mu ba za mu gaya ma ba, walakin mu abin da za mu ce ma idhhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilun. Mu abin da za mu gaya maku kenan, ku je da kai da ubangijinka ku yi faɗa, kuma mu ma muna tare da ku, duk inda kuka shiga za mu shiga, za mu yi faɗa. Fa wallazi ba'athaka bil haqq, ina rantsuwa da wanda ya aiko ka da gaskiya, law sirta bina ila birkil ghamad, ay lajadalna, ay ko lajadalna, mina ku ya ce lajadalna ma'aka min dunihi hatta tablughahu. Yace wallahi ya manzon Allah, da zaka keta teku da mu, akwai wani birkil ghamad ake ce mai tafki ne, katon ruwa ne, kuma a ce wani dam ne. Yace da ta nan za mu ga ka kutsa kawai ka ce za a wuce. Yace wallahi za mu bi ka, ba wanda zai ce maka dan me, kawai za mu ce maka ka je ka bi, kawai mu ma mu bi ka har sai ka kai ƙarshe. Kaga wannan magana ya kaji ana tuntuɓan mutane, wannan yake nuna in za a yi wannan irin abun kuma su sun sani wanda suke da abun nan ɗin ba za su yi wani abu muhimmi ba sai sun tuntuɓi wanda suke ganin jigajigai ne akwai da abin da za su ce. Faqala lahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam khairan wa da'a lahu, annabi ya ce masa yayi, kuma ya masa addu'a. Thumma qala ba'da kalami haula alquwat althalatha, annabi sallallahu alaihi wasallam dai ya ƙara magana bayan ya shawarci waɗannan jagororin su uku, ya ce ashiru alayya ayyuhan nas, ya ce ku ƙara ba da shawara ya ku jama'a. Har yanzu akwai sauran kenan waɗanda ake so a ji ta ɓangaren su ba su ce komai ba. Ya salam. Wa kana yuridu al-ansar, Yana nufin mutanen Madina su ma wani bai magana daga cikinsu ba, don waɗannan jigajigan 'yan Makka ne. Faqama qa'iduhum, su ma sai jagoransu ya tashi. Wa ko wa hamilu liwa'ihim, wanda ke ɗauke da tutar 'yan mutanen Madina shine Sa'ad bin Mu'az radiyallahu an. Faqala, ya ce shi kuma ya tashi ya ce, wallahi laka annaka taqsuduna ya Rasulallah. Yace wallahi ina ganin mu kake nufi, mu ma mu ce wani abu. Qala sallallahu alaihi wasallam, ajal. Annabi ya ce haka ne, ku nike so in ji ta bakin ku. Qala Sa'ad, sai ko Sa'ad ya ce masa, ya Rasulallah, ya ce ya manzon Allah, laqad amanna bika wa saddaqnaka wa shahidna anna ma ji'ta bihi huwa al-haqq wa atainaka ala dhalika uhudana wa mawathiqana famdi lima aradta fa wallazi ba'athaka bil haqq law ista'radta bina hadha al-bahr fakhudtahu lakhudnahu ma'aka la ma takhallafa minna rajulun wahid wa ma nakrahu an nalqa ko an talqa bina aduwana ay gadan fa inna lanasbiru fil harbi sidqun ay inna liqa. Yace mana, ya ce mashi, ya ce da ya gaya masa, ya ce manzo Allah mu kake nufi? Yace gaskiya ne. Yace to ka ji ya Rasulullah, laqad amanna bika, mun yi imani da kai, wa saddaqnaka, mun gazganta ka, abin da duk ka faɗi mana gaskiya ne, wa shahidna anna ma ji'ta bihi huwa al, kuma mun shaida abin da ka zo da shi shine gaskiya, wa atainaka ala dhalika uhudana, akan haka muka yi ma alkawari, wa mawathiqana, har da rantsuwa muka yi cewa mun amince in za a taba ka za mu tsare ka yadda za mu tsare matanmu, haka muka ma da yaranmu. To kuma yanzu ne za mu ce a'a, ai mun riga mun yi alkawari. Saboda haka muna tan famdi lima aratta, dan haka duk abin da kai nufin yi ci gaba kawai, zartar da shi. Wallazi ba'athaka bil haqq, muna rantsuwa da wanda ya turo ka da gaskiya. Ai law ista'aratta bina hadha al bahr, da zaka keta mu da mu wannan tekun nan wanda aka yi magana, la khudnahu ma'ak, da mun kutsa tare da kai. Ma takhallafa minna rajulun wahid, ba wani mutum ɗaya da zai ce ba zai je ba. Kuma wannan ko ya nuna mana wani abu, ya nuna mana tsarin su daban ne. Kaga ba ai ba maganar da suka san da ita ba ne, amma da shugaban su yayi magana yana da confidence cewa yana da yaqini, ilmun yaqin, cewa mutanen nan ba wanda zai ce a'a sai dai kai ka je, mu ba mu yadda ba. Sun yadda da shugabancin su da gaske ne. Naka ya ce in muka tashi za mu kutsa wurin nan, ba wani daga cikin mutane na da zai ce ma a'a. Yanzu da Allah muna iya bugun wannan ƙirjin? Ba ne kai in ka bugi wannan ƙirjin sai ka ji kunya. To ka ji ma ko? Amma nan Maruna ya ce a gidanka ma ana iya samun kuma haka gaskiya ka ce gaskiyar magana ne. Amma ku ji wannan jama'a ne, al'umma ce ake jagoranta, faɗa za a yi, ba su ga ba sani suka yi da shi ba daga gida, balle a ce sun yi shawara su matansu sun sani, ƴaƴan ina. Al'amarin Allah yana sama da na kowa. Naka a yanzu nan suka ji maganan nan, a yanzu nan a matsayin shi na shugaba, wannan ka'idun ne min quwwadil Islam, ya zartar da wannan maganan, kuma yana da yaƙinin mutanen nan ba za su ba shi kunya ba. Na aka yi gaya masu, ya ce ai kawai shi kenan. Na?
Ai shi wannan a tarihinsa abin nan ɗin al'ummarsa. Ai musuluntarsa ba rana ba ta faɗi ba, duk al'ummarsa ne suka musulunta.
Sosai sosai, haka ne, yana nan cikin aƙida wannan hadal habib cewa ai shi wannan saboda to ai amfanin shi suka sani. Baka ji kafin lokacin ba irin yadda yake a Madina, cewa ya ai shi tarihin shi daga a radda ya musulunta rana bata faɗi ba, duk al'umman garin shi ɓangaren shi da suka musulunta. To ai zuwa kawai sun san alkhairin shi, mutum ne na gaske. Naka da ya zo kawai ga mutanen sai ce wannan abu ga an zo mana da shi kuma mun ga gaskiya ne. Naka ba wani wanda zai iya tafiya wani abun nan ba, ni dai na ansa. Naka duk wanda ya san yana tare da ni yana ganin abun nan ɗin nan baya da wata makawa sai an shi wannan addinin. Suka ce duk sun musulunta gaba ɗaya. Shi sa yake mai alkhairi. To kai ko ka ji a ce ma mutum ba ya mutu har sai da al'arshi ya girgiza saboda mutuwar shi, ya matsayinsa? Bayan an gaya mai shi dan aljanna ne, an mai bishara, an mai kaza, amma ranan da ya mutu, da ya mutu ma a sanar al'arshi ne ya motsi. Mala'ika Jibrilu ya sauko ya tambaye, ya ce al'arshi ya yi motsi, ban mijin yana motsi, amma yau ya motsa, akwai abin da ke faruwa. Aka ce je ka duba, ya sauko ya taho ya samu manzon Allah, mun ji al'arshi ya motsa, baya motsi, yau ya motsa, akwai abin da ke faruwa. A duba cikin sahabbanka, muna jin akwai wani jijjige. Ya je ga jini na kwararo, aka ce mai Sa'ad bin Mu'az. Haka ba ƙaramin matsayi suke da shi ba.
To amma ku kalli fa, da aka zo kuma ɗiye shi ta mutu ta abin nan ma, ya je kabarinta, ya tsaya akan kabarinta, ya ce ya bayan kafin nan ya ce in an gama mata wanka ku sanar da ni. Aka sanar da shi, Zainab ce ko? Aka sanar da shi. Bayan an sanar da shi, ya ɗauko abin nan ɗin shi, wani hikwa ake ce mai, kamar yanzu a ce mutum gajeren wando. To lokacin shi Annabi saboda kunyan shi baya sa kaya guda ɗaya da abun nan ba, in ya sa sai ya ɗaura wani gyauto kamar iya gwiwa, sannan ya ɗauko wanda zai ɗora sama kuma ya ɗora sama, kamar dai yanzu a ce mana yadda mutum zai sa gajeren wando. Sai ya kwanto wannan, ya ce a naɗa mata shi, ya ce ga yadda za a yi da gashin ta, in an gama a ɗau wannan a naɗa mata. Ya ce ina so saboda kada wuta ta taɓa ta. Aka gama wannan, aka sa ta a kabari, ya je kabarin, ya kalli kabarin, ya ce Allah ga ɗiyata nan, mata suna da sakaki, mun na nuna masu, an nuna masu, to Allah sunan da Allah ya mata rahama. Ya ce da za a kuɓutar da wani a ce a kabari ba zai ji tsoro ba, da Sa'ad bin Mu'az ne, amma ko shi sai da aka ba shi tsoro sannan aka ba aka fasa. Ce saboda haka Allah ya mana afuwa. To ka gani, saboda haka yana da gayatu ahammiya mutum ya gane irin wannan, ya gane kuma aikin da ke gaban mu jajawur. Saboda haka shine nan da haka yanzu an je an yi shawara, Sa'ad bin Mu'az ya tashi ya ce shi ko ya yi magana, ya ce to ga nasu. Saboda haka su ba maganan mutanen shi, su sun ba wani wanda zai ce a'a. Fa inna la sabarun fil harbi, mu kuma dama juriya wurin mu wajen yaƙi ba ma ba a nema. Wa sidqun inda liqa, kuma ga gaskiya ba ma gudu, in dai aka yi aran gama da mu to sai dai an gama, da haka ba za mu gudu mu bakka ba. Kuma dama ba shine alƙawarin da suka yi batun farko. Wala Allah yurika minna ma taqiru bihi aynuk, ya ce kuma muna fata ma insha Allah Allah sai ya nuna ma abin da idan ka zai farin ciki da mu, zaka ga abin da ba zai bata ma rai ba game da mu. Saboda haka bina ai wannan, saboda haka mu abin nan ba ne za mu yi. Fasarra ala barakatillah, annabi yayi murna ya ji daɗi, ya ce to ala barakatillah, wannan abin nan Allah ya maku albarka. Faqala lahum annabi sallallahu alaihi wasallam siru wa abshiru, ya ce ku tafi kuma ina maku bishara, fa inna Allah qad wa'adani ihda ta'ifataini, Allah ya yi man alkawarin ɗayan abubuwa biyu. Wallahi laka anni al'ana anzuru ila Masari alqawm, ya ce wallahi yanzu kaman ma ana nuna man ina ganin inda manya-manyan su kowa zai mutu, kowa ina gani an nuna man daidai inda zai faɗi, kowa an nuna man inda zai faɗi. Saboda haka kawai ku je, mu je kawai. Wa rahalal jaishu hatta nazala bil qurbi min Badar, haka nan aka tashi wannan runduna ta taso har ta je ta sauka kusa da inda rijiyar nan take ta Badar. Wa hunaka qama ar-rasul sallallahu alaihi wasallam bi nafsihi bi amaliyati al-istikshafi ma'a rafiqihi fil ghari ay Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu. Yace a nan ne manzon Allah ya aje sojojin shi, sai ya ƙara tashi kuma yayi wani amaliya na istikshaf, ya koma ya nemo sirrin abin kuma yanzu da kanshi kuma zai yi da shi da kuma babban wannan abokin tafiya nashi a kogo, wanda shi ne ya tsara a kogo. To yanzu ma gashi nan za a faɗa, da haka taso mu je. Wa bainama huma yatajawwalani, suna ta zagayawa haula ahadil mu'askarati, a wajen cibiyoyin da aka zanna, idh huma bi shaykhin min al-arab, sai suka gamu da wani tsoho daga cikin Larabawa, tsoho ne sosai, sai suka gan shi. Fasalahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an Quraishin wa an Muhammadin wa ashabihi, sai ya tambaye shi ya ce kana da labari, ka bani labarin me ke faruwa tsakanin Quraishawa da kuma Annabi Muhammad alaihi abdullu salatu wa taslim da sahabbansa, ko kana da labari? Ya fito ko? Ai kaga bai nuna mai mune ba. A'a, yanzu me zaka ce game da labari? Ba mu labarin Larabawa Quraishawa, ba mu labari kuma me kaji game da Annabi. Shi kuma bai gane su ba ne. Sa'ala anil jaishi ziyadatan fit takattumi, ya tambayi rundunar wannan duka ɓangarorin biyu don a ƙara ɓoye abin, saboda haka yaƙi kenan yana nufin asiri, secret sosai. Kuma yanzu da kuke gani ana ta cewa ba a cin nasara, da dama wani lokaci rashin cin nasaran ai waɗanda aka shirya abin ne suke gaya ma wasu. Tunda ai wani wurin an yi magana an ce an shirya za a je wuri kaza, sai a samu ba a je a tadda kowa, a je za a je gobe ma a tarar sun tsere, a je gobe ma za a je a tarar sun tsere. Ran nan da shugaban tafiyan ya gano sai ya ce to za a je wuri kaza ƙarfe 2, Kowa amma ya kawo wayar shi nan a aje. Aka aje wayoyi. Ai malam, da lokacin yayi sai wayoyi aka yi ta kiran wayoyi, har wajen guda biyar aka kira. Bayan an ƙi tafiya, da aka zo ƙarfe 2 sai ya ce kada a tafi yanzu ƙarfe 2, an fasa ma, an fasa tafiya. Bayan da ƙarfe 2 ko yayi, sai ga wayoyi ana bugowa ana cewa kun ce za ku zo ƙarfe 2 ba mu gan ku ba. Inna ne. Ka gani malam Sani? Ashe dama har wani ya gaya masu ya ce za su zo ƙarfe 2. To kaji. To wannan shine babban illa. Tona asiri bayan an ƙulla ga abin da za a yi, a tona asiri a ce ga shi, ga shi, ga shi. To ba ran da za a ci nasara in ana wannan. Indai mutane na da wannan munafucin. Sai dai Allah ya sauƙaƙe. Za a ce abun nan ne, duk wani profession in za a yi sai an koya maka ethical conduct na waɗannan abun. Number one da za a fara gaya maka ya ce keeping secret. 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 Sirrin asiri, asirru. To shine ka zama akwai sirri. Ko cikin gidanka ne ka aka ce duk abin da ya faru matarka na faɗin sirri ba a yi, za a samu matsala mai yawa. Fashal zai yi yawa a cikin gidan, balle a waje, balle a shago. Kana sai da kaya amma ɗan mai tsare ma shago da ɗan karen surutu, duk abin da ya faru da kayan da kuka samu sababbi wanda bai san su ba, shi kafin su zo ya gaya ma wasu. Da cinikin da kuke yi duk kullum ya gaya ma mutane. Ai mu nan jiya ma kaɗai kai a ce rayuwa ga ta nan tana, ya ce a kowa dai ku dai da baku da shi. Mu ko jiya ma a kasuwa sai da muka yi cinikin kaza. Sababbin kaya ma kaza suka zo mana yau, guda uku kawai suka rage. Sababbin oda da muka yo ta kaza, yanzu haka mai gida ya yi festin oda a Dubai, kai ya ma tafi. Inna ya gama rusa ka wannan. Kana nan za ga abin da ya rikice, ka rasa yadda aka yi. Ya rikice, ya ɓata shi. Ai dole wanda duk za ka ɗauka abu farko ka fara gaya masa sirri. Ko mata ce ka auro sabuwa, to ka ce tashin farko sirri. Na biyu, ƙawaye, ki kiyayi ƙawaye. Ƙawayen da za su zo su gaggaya maki maganganu, in dai juninki ki ji komi, to ba za mu daɗe ba. To duk waɗannan suna cikin abin da za a gaya ma. Shi yasa aka baka kwana 7 in bata taɓa aure ba, kai kwana 7 kana gaya, kana mata wa'azi. In ko ba haka ba ta ɓalla gidan gaba ɗaya. Ba wai kwana ka inna ba kwana 7 na tarbiyya ne aka baka, ka nuna mata kaza ba a yin kaza, ba ni son kaza, ba a yin haka. Yanzu ne za a fito fili. Da can a waje zanenta uku, zanenta uku. Haka aka zo na mace a waje zane uku take ɗaurawa. Ta zo akwai baƙi, akwai ja, akwai fari. To tana waje kullum da farin nan kake ganin ta. Duk wani abu da zaka zo baka so ba za ta yarda da shi, ba za ta nuna ma shi ba. Fes da farin zane kake ganin ta ma'anawi. Da an sa rana aka kusa ɗaura aure ta riƙa ɗagawa ja na bullowa. Ce za fa a yi kaza, ka ce ke kika ce ba za a wahata, ce gaskiya ita ba za a yi ba, a ce auren na ce ba za a yi mata kaza ba, za a yi mata kaza ba. Ka dai ai ta ja, ai ta ja da zanen nan. Ana gama ɗaura aure sai ta kwance shi sai ja. Ranar ɗaurin aure da jan nan ta yadda farin. Ba dai an riga an ɗauro aure ba, ka ce ka saki. Saboda haka da jan za ta taho, sai a ɗauko ta da ja. Ƙiƙi, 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 a aje ma ita da jan zane. To malam, da ta zauna nan aka yi kwana 7 ɗin ne ta kwance shi ta fito da real kalanta. Baƙi zane, baƙi wulik, in ba ya sa ba har da zuciya baƙa. To daga nan fa sai haƙuri. Dan za ka ga wasu abubuwan da kwata-kwata da ka gan su ƙarshen ta kafin auren wallahi ba za ka yi ba. Amma kuma ta riga ta zo, ya za a yi? Sai a ce zaman haƙuri. Wani ya yi ta mamaki ya ce shi ya rasa abin da ya sa aure daga yi sai a yi ta cewa zaman haƙuri sai haƙuri. To yanzu tun da ya ce shi ya auro mata za a zo a zanna a ji daɗin zama, amma ana ta ce mai haƙuri, wai sai dai haƙuri. Kai, anya abun nan ba haɗari a ciki? Sai da ya shiga iya wuya ya ce inna, ashe shi yasa ake cewa sai haƙuri, sai haƙuri. Shi ko shugaban masu shukuru ya ce sai shukuru dai. Ina shukuru a ina, ya dai shukurun ka samu, amma dai sabarin kuma ka riƙe. Kai, eh? Tab. Ba ku na ba labari ba nan da na ji Dr. Jamil abun nan ba, Dr. Mansur yana magana ba Dr. na Bauchi, Dr. Mansur, wane ne sunan shi? Yawwa, Dr. Mansur, eh, Wannan hafizahullah shi ya ba da sai da na je wurin shi, ai da na je Bauchi sai da na je wurin shi tare da shi, na je gidan shi, muka je muka yi sallah tare. Ya ce yana jin ka, da ce kwanaki na ji ka, ga abokin tafiya ta ce ina gani da muka je tare. Ai na ce mai ai ina sauraron ka. Ya ce, na ce na ji ka nan kana ba da misali. Ya ce wallahi malam abubuwa sai hankali. Ya ce a makaranta sun yi karatu da wani, suka je kuma master suka haɗu a Malaysia da shi. Ya ce kawai sai aka ce gashi ta yana ta tsine wa matar shi, yana tsine wa shi, ce ake kawai Allah ya tsine wa matar shi. Ya je ya sa mai kai ko da Allah ya zaka je. Ya ce shi gaskiya gara Allah ya tsine mata ko kuma a raba shi da ita, saboda su a garin su duk mugancin matar ka bai yiwa ka sake ta. In ka sake ta za ta ƙwace, ita ake ƙwace 'ya'ya a ba, kuma gidanka a ƙwace a bata, a ce ina kake so su je ta zauna, sai duk a ƙwace ma wannan. To shine shi yanzu yake tsine mata dai wani abu ya kawo, ita da kanta ta ce ba ta yin auren ko ta mutu kawai ya auri wata tunda abun nan ne. To kaji, saboda ya ce muguwa ce matan nan, ba ta da kirki, ba ta da godiya, ba ta, ya dinga lissafo masa ce, ya ce shi ba zai haƙuri ba. Kaji wannan ɗaya. Shi kuma wani tashi ce ta mutu, shi ma aka je mai ta'aziyya, aka ce ga ya can, sai ya kuka sai kuma ya kyalkyace da dariya, sai ya kuka wata ran sai kuma ya kyalkyace da dariya. Inna lillahi. Aka ce to gaskiya gara su je, abokinsu ne, a ji menene ya faru. Ya je maimaita masu irin wannan, ya ce su ba sa sakin mata. Ya ce amma matar shi masifar da yake sha game da ita, malam abin nan bai da iyaka. Shine Allah ya taimake shi ta mutu. To yanzu da ta mutu, ya ce in kaga yayi dariya to ya tuna da murnar Allah ya raba shi da ita. Ya ce in kaga na yi kuka kuma, na yi kuka ne saboda a yi mata azaba ma a kabari, saboda masifar da taiman, saboda shi yana da yaƙini, hadisi ne ingantacce, idan aka yi taimama mamaci kuka wallahi sai an mai azaba. Saboda haka shi wahalar da ya sha kan matan nan, to a yi mata azaba saboda masifan rashin mutuncin da ta yi mashi. Na malam? To shi alaramma da ya tokalo maganan, shi yana da aboki, shi aboki gare shi da aka zo ya auri wata mata, ya ci azaba, ya ci azaba, ya ci azaba har ta mutu. Yadda Allah ya kashe ta nan ya huta da abin nan, ya ce shi ba ma zai ƙara aure ba. Aka ce ya ce tab, ai shi abin da ya gani a mace shi da aure ha abada. Aka yi ta lallashin shi, aka yi ta lallashin shi. Malam ran nan dai aka ce kai haƙuri, mata ba iri ɗaya ba ne. Su ma da suke faɗi su ce duk mace dai mace ce, ƙarya ne, akwai wadda ba irinsu ɗaya ba. Kai haƙuri kai aure. Ran nan ba sai ya auro wata ba. Da ya auro ya ga ana mai abin kirki, ana mai abin kirki, ya ga irin abubuwan da bai da, ya ce inna yanzu dama mace tana haka. Ta ce ai kaɗan ma kenan, ta ƙara, ta ƙara. Malam ba sai ɗau dorina ba, sai makabarta. Ya ce wallahi sai ya zana kabarin nan. Ya larawa ne. Ya ce wallahi tallahi sai ya zana yau da tana nan, amma duk da haka nan bari kawai sai ya zana kabarin nan. Ya dinga tsula ma kabari bulala. Ya ce sai ya zana kabarin ma yau. Kaji ladan. Kaga wannan da tana nan ɗan Borno, ya ka gani? Ya ce shi bai taɓa tunanin ashe mace ma za ta iya mutum haka ba. Shi ya ɗauka ashe dai kowa masifa ke sha, ashe bai san shi ba ne. To amma kaga da ƙaryar su malam sai su riƙa cewa wai ai duk mace dai iri, ƙarya kuma suke. Ko mata ƴaƴanka ne guda biyu ka haiho su, kana nan in kana la'akari sai ka gane ɗaya ta bambanta daga ɗaya. Sai ka gane ɗaya ta fi tausayi, sai ka gane ɗaya ta fi kirki, ɗaya ta fi ƙoƙarin aikace aikace, ɗaya ba ta son a taɓa ta komi aka ce ta tsumbura baki kamar jaɓa. Ita ko wannan ita da kanta ma take cewa akwai abin da za a yi ɗaya suke. To in baka lafiya ko maman ba ta lafiya, kwana take a kanta. Ita ko wannan sai an tado ta, ba ta sanya aka kwana ba. Duk ɗaya suke. To haka abin nan ne da bambanci, ba ƙarya ne suke da suke cewa duk irin su ɗaya, ƙarya ne. Ko tuwo suka yi ma ba irin shi ɗaya ba, wata ta iya tuwo, wata indomi ta iya, duk irin su ɗaya. A wannan babu da ta iya yi jagwalgwalo, wannan kuma ta iya abun nan. Ita ma wancan ɗin da ta samo na wancan, ko ɗaukowa kai ka zo sai ku cinye tare da ita, ita ta kasa cin nata, irin su ɗaya. A cefane iri ɗaya za a haɗa mata guda biyu a yo masu kuɗi ɗaya, nama ɗaya, miya ɗaya. Wallahi in suka zo suka yi shi ko a gidan biki ne sai ya bambanta. Ko ce da yadda Allah ya hore mata hikimanta da dabarar ta yadda za ta yi abu. To kuma wajen kwalliya ma sai su zama iri ɗaya. Wata kuɗe ce, Wannan kuma ta iya kwalliya sosai. Wannan kuɗi komi aka so mata ya ta sa a baibai ma. To ina za a kwatanta su? Ta haɗa riga da bata gane yadda ake haɗa ma to match. Kullum kala riot, kullum kala riot. To irin su ɗaya? A sha abadan. To amma hawa magana aure ake wa, na san mutane ana shiga nan yanzu za a wurin ai ta tahiya. Mu yaƙi muke yanzu ma a mutu. Wala zai magana mutuwa ake. Eh? Eh? Eh. Suna da uyun ko ina suna da shi. Ba dole ba, ba shi yasa suka ba shi labari ba. Ai shi ne kwarewai da aka yi. Kada ku zauna ba ku jin labarin me ke faruwa da ku, me ke faruwa da abun nan ɗinsu, kowa da nasu. Mu tafi saboda kada dare mu. Saboda haka tsohon nan ka ce me?
Yana tana can tana ta godiya.
Wa?
Yana da mai gidanta.
Yana? Ya ka?
Yana da mai gidanta suna can suna ta godiya.
Wa yana ka ce?
Yana wanda
Yakka. Eh, bata taba, ita ba ta sabaru. Ba gaskiya ba ne. Ta dai faɗi ne. Wani sun shukuru a shekarar da ita so, a shekarar su nawa da aure? Eh? Amma har yanzu shukuru kawai take, ba sabaru. Ta gaskiya auren ku na annabawa ne to. Auren waɗannan auren nasu. Ko sun ko ba sannan ne ma za ta yi sabaru ba? Mace a aure ta ta shekara 3 ba ta haihu ba, sannan ka ce shukuru take ta yi? Macen? Ta. Ai ba zai yi ba. A wannan zamanin abinda ma ƙawayenta za su yi ta zuga ta masu ce ma to shi ne akwai dai mai illa a ciki. Wata shekara 3 mace sai dai ta yi sabaru. Amma maganan shekara 3 ta gaba ta haihu ba. Duk waɗannan abin da kuke gani, ita faɗiya mace ba wanda ya kai ta son bayan ta yi aure ta ga abin da za ta haihu. Ko da suke shan magani ziga su ake yi, ziga wadda ake masu tsoro ake ba su a ce ba ku san yadda za ku tadda gidan ba. Ku sha magani don kar ki je ki tarar da abu ba daɗi kuma ki fito kin zama jawara ga shi kin haihu. An rage maki abin nan. Amma in ba haka ba, in dai zama lafiya lau ake yi, aka shekara 1, aka shekara 2, aka shekara 3 ta gaba ta samu komai ba, ta fara jin tsoron ka. Sannan sai dai sabaru, ba wani shukuru. Sabaru kawai za ta yi ta sabaru. Ko tambaya ta aka yi a wannan lokacin sai dai ta gaya maku don kakku ce akwai tashi hankali, amma ta za ta yi. Mu dai muna nan muna zaman haƙuri shekara 3 ba wani abu. Inna lillahi wala dai zaman haƙuri, ba mu san abin da Allah yake nufi da mu ba. Wannan fa bata yi auren ba muka karanta maku nan a cikin wancan, wannan menene? As-sa'ada bainal wahmi wal haqiqa. Ita fa matashiya ce, ta samu duk abin da ake so na duniya, ta samu certificate har ta zama medical doctor, kuma medical din ma ta yara ƙanana wanda ya fi wahala. Idan ta zo asibiti layi ake ana jiranta saboda an san qualified doctor ce ta yara. Amma wata rana fa da aka taho hanya, tun daga hanya take ta hankalinta a tashe, aka zo aka ajiye ta a cikin asibiti a ofis ɗinta. Malam ran nan ta ƙi kiran kowa, gashi an taru ana ta jiran likita, ta ce ta ga shiru. Registrar ta zo ta shiga, ta ce likita yau lafiya, ga yara waje suna ta kuka, har yanzu baki kira ko ɗaya ba. Ta ce ina fa lafiya? Ta ga tana ta kuka, ga gumi tana ta yi ga kuka. Likita yau kan ba lafiya, me ya same ki? Ta ce yau tunda ta taso daga gida da aka ɗauko ta a mota, ji take kamar an sa ta a motan prisoner wanda za a ɗauki mutane, tana jin zafi ko ta ina. Kayan da ta sa na likitanci sai ta ji kamar ta sa kayan mai walda. Da ta sa wannan abun na sawa a wuya, ta ce sai ta ji kamar ta sa igiya za ta zarge Hancock, abun nan ta sa za ta zarge wuyanta. Ta ce yanzu kin ga na shigo ofis ɗin nan, ciki nike ga AC ga komi, amma wallahi ji nike kamar an sa ni a ɗakin biredi. Kin ga shi yasa nike ta gumi ga kuka. Ta ce na tuna ne yau shekara ta 33 ban da mata kamaiman wanda zan aura. To yanzu yau ba abin da kuma na tashi ina so sai in ji sautin wanda zai ce man mama. Haka kawai nake so yau in ji sautin mai ce man mama. Ta ce waɗannan matan da kika ce suna jira na, ki ce masu ɗaya daga cikinsu ta yadda ta zo ta ban ɗanta guda ɗaya, ni in ba ta duk abin da na mallaka.
Da motata da gidana da aikin da certificate ɗin duk in ban mata ma ni, ta ban ɗa ɗaya kawai ni in tafi da shi gida ya riƙa ce man mama. To ku auna wannan magana. Inda ta ɗauki ɗan ta bata, in ya ce mata maman da gaske ne, zuciyarta ta yarda da gaske ne maman ce, maman nashi ce. To yanzu waɗanda za su gaya ma waɗannan ai ba su da iyaka. Akwai wanda ya ce yana da masifar da bai san yadda zai da ita ba, shi a rayuwar shi bai san yadda za ta ƙare ba. Ya ce yana da ɗiya, ɗiyan nan ta taso ta gama makarantar primary, ta gama secondary school, manema na ta neman aurenta. Ya ce a'a, gaskiya shi ba zai mata aure da wuri ba sai ta yi jami'a. Ta yi jami'a ta gama ta fito. Ya ce ba zai mata aure ba sai ta gama, ta yi bautan ƙasa, ta yi aiki, ta fara aiki. Ta samu wani aikin ma ya ce wannan aikin bai bai, ta samu babban aiki. Ta samu babban aiki. Ta ce a lokacin da aka yi mata wannan, sadda ta samu wannan, ta kusa kai shekara 40. Sadda ta kai wannan matsayin ta kusa kai shekara 40. Duk wanda ya zo neman aurenta suka yi magana ya tambayi shekarunta, ta ce mashi ta kusa 40, in ya tafi ba zai ƙara dawowa ba. Sai su ce to ai wannan wadda ta kai shekara 40 a mace an fara ɗebe tsammanin za a yi zaman aure da ita, ko ina jikinta ya saki, kuma in an yi aure da ita ƙarshenta ta haihu ɗaya biyu kawai ta gama. A'a, babu. Ran nan ta kamu da rashin lafiya, ta je asibiti, ciwo yana ta kaman wasa kaman wasa, ciwo ya yi tsanani, ta gane ba za ta tashi ba. Sai baban ya zo gaishe ta, ya zo ya zauna gaban kujera, tana kwance a kan gado, sai ta juyo ta kalle, haushi ya kama ta na tunanin gashi ta ji alamar mutuwa za ta yi, ko aure ba ta yi ba. Sai ta juyo ta kalle ta ce baba zan yi addu'a, idan na yi ka ce amin. Ya ce to yata, to yata. Ta ko juya ta yi addu'a, ta yi addu'a, ta yi addu'a, ta yi addu'a, bai san me take cewa ba. Shi ko yana ta cewa amin, amin, amin ya bunati, amin ya yata, amin ya yata. Sai da ta gama addu'a kawai sai ta juya. Can sai ta juyo ta ce mai kasan addu'an da ne mana nema ya na yi? Ya ce a'a yata, ya za a yin sani? Ta ce cewa na yi yadda ka zama sanadiyya ka hana ni yin aure, wannan ta dalilin nan ban yi aure ba, ban san zaman aure ba, ban haihu ba, ban ba kowa ba, gashi yanzu zan mutu ba ni da kowa. Da yanzu Allah ya sa na yi aure, wataƙila yanzu da zan bar wani abu, wani ko ɗa ko ɗiya da zai riƙa tunawa da ni yana man addu'a, ko saboda shi in an gani a tuna da ni a yi man addu'a. Yanzu ka yi man sanadin ba wannan, yadda ka hana ni jin daɗin auren nan, na roƙi Allah kai ma kada ya sa ka ji daɗin aljanna, kuma ka ce amin. Sai ta juya, da ta juya ya tashi tsaye ya jawo ta kawai ga ta mutu. To kaji ya ce to wannan masifan ita ke damun shi yanzu, kuma ba mu ji tausan shi ba. Nan aka yi magana nan su malamai mata nan suka ce ai da dai ba ta yi wannan adda ba, ai ita ma ba ta kyauta ba da ta yi wannan adda. Shi kuma ya kyauta da yi haka. To kuma yanzu mutane nawa ne ke kin kyautawa suna ta maimaitawa? Har da wadda na ce muku ta haukace tana rabka ma mutane ƙarfe, maman take rabka ma ƙarfe, amma daga ran da aka ba da shawara aka ce wannan ba hauka ba ne, ba aljanu ba ne, aure take so, daga ran da aka ce mata fito daga miji, ta daina dukan, har ma ta haifi 'ya'ya uku yanzu, ba ta dukan kowa da ƙarfe. To mu bari dai. To da haka ba daidai ba ne, tsarin Yahudu ne muke ta ɗauka, ba daidai ba ne wannan tsarin. Ina ne? Walakin na shaikh aka ce shi wannan aka ce ka ba mu labari. Qala la akhbirukuma illa an takhbirani mimman antuma. Ku ji to nan wane ne ba ku duba mai shekaru ne nan. Kai lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam dole ma mutum ya ƙara ƙara imani, mu san cewa Allah ne ya aiko shi. Tsohon nan da aka gamu da shi, tsoho kafin kai mai wayo. Da Annabi ya tambaye shi ya ce ba mu labarin Qurayshawa da kuma sahabban Annabi da sahabbansa. Sai ya ce ba zan ba ku labari ba har sai kuma kun bani labarin daga ina kuke, ku su wane ne. Faqala sallallahu alaihi wasallam in akhbartana akhbarnaka. Sai Annabi ya ce in ka ba mu labari mu ma wane ne ba? Ya ce in kai ka ba mu labarin mu ma za mu baka namu labarin. Amma kaga bai ce bari mu fara baka ba kai ka ba mu, ko a nuna mana wani abu a nuna mana. In ka ba mu labari mu ma za mu baka. Qala awa zaka bi zaka? Ya ce kenan wannan da wancan kake nufi, in na gaya maku kuma ku gaya man, ka yadda? Ya ce na'am. Ya ce haka ne. Qala shaykh innahu qad balagani.
Ya ce labari ya zo man anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam wa ashabahu kharaju yawma kaza wa kaza. Ni labari ya zo man cewa annabi da jama'ansa sun fito ranan kaza da kaza. Fa in kana sadaqa alladhi akhbarani, idan har wanda ya bani labarin nan gaskiya yayi, ku duba yadda ba suke gudun yin ƙarya. Idan har wanda ya bani labari da gaske ne cewa sun fito daga kaza daga kaza, to ina kyautata zaton so su fa huwa al-yawm bi makani kaza wa kaza, to yau ya isa su kawo wuri kaza. Kaga shi ma nan ba ƙwaƙwalwa bace. In dai ranan da aka ce sun taho da gaske ne suka fito, to yanzu suna daidai wuri kaza, kuma inda ya faɗin nan nan su annabi suke sallallahu alaihi wasallam sun kawo wurin. Eh, su kuma sun kushe. Ya koma kuma wajen ɓangaren su, ya zo wajen Qurayshawa, ya ce su kuma Qurayshawa ga yadda aka ce min. Saboda haka ya ce wa kaza lil makani alladhi bihi jayshur rasul, ya ba da labari tsab wannan wurin inda sojojin annabi suke, kuma a nan wurin suke lokacin. Ku duba wannan, ai kaga shine maganar khirriti da muka yi magana, wanda ya san sirrin hanya, ya san karatun kaza, ya san daga wuri kaza wuri kaza. Yanzu wanda ya san tafiya, in ya zo aka ce ma wane yau ya tashi daga ƙarfe kaza ya nufi Maiduguri misali, to abu biyu zai tambaya in ya san wurin sosai, sai ce da wace irin mota ya tahi. Idan aka ce motar da yake da ita mai lafiya ce mai kaza, ko aka ce mai jeep ce, ya ce to in dai bai tsaya ba, zai ce maka in dai bai tsaya ba yana tafiya daga daidai kaza kaza kaza, tafiya dai wadda bai wuce wuri ba, bai sakaki ba, ya ce yanzu ya isa ya kai wuri kaza. Da za ka buga mai waya sai ka ji kusa da wajejen nan yake, ko ya ɗan zoɓa ko yana gab da kaiwa wurin. Haka ne ko? Me ya kawo haka? Sanin hanya, ba gaibi ba ne wannan, tajriba ce, gogewa ce daga hanyar. Wani ma ai cewa zai yi maka ma ba ma abun nan bai ce in ka ce mai za ka tafi, zai ce ƙarfe nawa za ku tafi. In ka ce mai ƙarfe 8 na safe, da wace irin mota? In ka ce kaza, zai ce to insha Allah zuwa ƙarfe 1 ya isa ku kai wuri kaza. Haka ne ko baka ba ne? Saboda gogewa, ya san hanyar, ya san kuma gogewa ta tafiye-tafiye. Wanda bai san tafiye-tafiye ba kamar ni, kaga sai dai yin bacci kawai kai ta tafiya na san inda ka kai. To shi wannan sai ya gaya masu, ya ce su kuma Larabawa, wa balagani anna Quraishan kharaju yawma kaza wa kaza, kuma labari ya zo man Quraishawa su kuma sun fito ranan kaza da kaza su suka fito. Saboda haka su ma in dai gaskiya ne, fa in kana ay sadaqa alladhi akhbarani fahumul yawm bi makani kaza wa kaza lil makani alladhi bihi jayshu Makka. Shi ma ya ba da labarin nan kuma wurin din su ma suke, sun kawo wurin inda ya ba da labari. Walamma faraga min khabarihi qala man mimman antuma, ya ce to sai kuma ku cika naku, ina ba ku labari, ku kuma daga ina kuke, ku kuma ta ina kuka zo. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce masa nahnu min ma'i sama, mu kuma daga ruwan sama, asalin mu mun taho ne daga ruwan sama. Nan ne aka ce na min ma'in, min ma'in ko min ma'in ne, wani wurin ya ce min ma'i sama, kamar cikin Zadin ma min ma'i sama ya ce nanu min ma'in, mu daga ruwa muke asalin mu. Kaga an mai hila, bai saji bai gane ba, an gaya mai wannan, an mai dabara. Thumma sarafa, annabi daga nan sai ya juya wa baqiya shehu ya qulu min ma'in, a min ma'il qira, ko wani wuri da ake ce ma ma'il Iraki, ya ce daga can ne, wa Iraki ne, daga Iraki yake nufi ko daga ina? Ya fito ko? To wannan amma fa haɗe yake, a bar shi haka nan, a bari. Dan Borno kai, dan Borno kana da littafi? To shikenan, amma dai za a bar shi haka nan. To amma mahaɗin shi ne, mahaɗin wannan ne, to sai dai a bar shi tun da littafi ne. In kaddara Allahu lana baqa sai mu wasil. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين، يا راحم الضعفاء والفقراء والغرباء والمساكين، أنزل رحمتك علينا وعلى والدينا وعلى سائر المسلمين الموحدين في كل مكان. اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وطهر قلوبنا، نقي ضمائرنا وهذب أخلاقنا وقوي إيماننا، وسدد عند السؤال جوابنا، وإلى عمل أهل الجنة اهدنا، وتوفنا وأنت راض عنا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم اختم لنا بخير. اللهم آسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. إلهنا ومولانا إله كل شيء، لا إله إلا أنت، سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خيرا وبارك الله لي ولكم.